Nafi'u Bala Gombe, mai iƙirarin shugabancin jam'iyyar ADC ta su Atiku Abubakar, El-Rufa'i, Kwankwaso da Peter Obi, ya sake yin wani abun kunya wa kansa, inda ya gwada cewa baya da capacity da zai iya jagorantar gangami irin wannan. Duk da dai dama an jima ana tuhumarsa da cewa fa aikin kwangila yake yi wa jam'iyyar APC da Bola Ahmed Tinubu. Amma a hirarrakinsa da yake yi daban-daban da kafafen yaɗa labarai, ya sha musanta wannan zargi da ake yi masa. Ya ce wannan ƙashin kansa yake yi wa yaƙi da kuma al'ummar Najeriya, ba aikin kwangila yake yi ba. A hirarrakinsa daban ya sha nacewa cewa shi ne shugaba, shi ne halattaccen shugaban jam'iyyar ADC, ba David Mark ba, wanda su Atikun da Kwankwason suke marawa baya. Har ta kai ga Nafi'un ma ya ce ya kore su daga cikin jam'iyyarsa ta ADC, saboda a cewarsa sun shigo ne kawai suna neman su musu fashi da makami na jam'iyya. Ya kuma zarge su da cewa gigin tsufa ne yake ɗaukan su. To duk a wannan tataburza da ake ta yi dai, Nafi'u Bala yana nuna gazawarsa da kuma yana kunyata kansa, domin ko turancin kirki ma an zarge shi da cewa bai iya ba. Turancin kuwa ta fara nuna shi ne inda ta basar da shi a ranar da suka gudanar da zanga-zanga, inda ya rinƙa karanta turanci ya riƙa mata ci da ƙarfi. Kai har ta kai ga ma ba a gane ma me yake faɗa, wasu har suna zolayarsa a shafukan sada zumunta, ko dai yaren Spanish yake karantawa.
As I address today, I urge INEC to place my name on the portal required by the status quo ante bellum order of the Court of Appeal. This is not just a personal request, it is a plea for the justice, accountability, and adhere to the rules of law. The order and stability within the ADC must rise above the tyranny. Furthermore, deliberately manipulating of signature demonstrated a calculated attempt to legitimate an otherwise unlawful transfer of power, which necessitates urgent scrutiny and accountability. It is imperative for the ADC and relevant authorities to address this breach of decisively, restoring faith in the political process and assure that such transgression to do not recur. Upholding the principle of democracy and accountability is essential for the health of any democracy, and it is the responsibility of all stakeholders to safeguard their
Duk da irin wannan hawan ƙawara da ya yi wa turanci dai, gwiwansa dai bata sare ba. Su ma masu zolayarsa a shafukan sada zumunta su ɗin ma ba su sare ba. Baya ga nan, turancin ta sake nuna shi a lokacin da ya yi wata hira da gidan kafar talabijin na Channels, inda ɗan jaridan ke tambayarsa da wani sashi na kundin tsarin mulkin Najeriya da na jam'iyyar ADC ya dogara wajen cewa tabbas shi ne halattaccen shugaban jam'iyyar ADC. Mutumin sai ya buge da gabatar da kansa. To a yau ma ta sake faruwa, domin a yau ma shi Nafi'u ya sake yin hira da gidan kafar talabijin na AIT. To amma a wannan karan, bisa ga dukkan alamu, ya shafa wa kansa ruwan sanyi, ya sa ma kansa sauƙi. Hirar da Turanci ne, kamar yadda kowa sani gidan talabijin ɗin dai da Turanci ne, ba a yin shiri na Hausa ko guda ɗaya a ciki. To amma kuma sai ga shi yau ana wata irin interview, ni dai ban taɓa ganin irin ta ba. Mai yin tambaya tana tambaya da harshen Turanci, shi kuma yana ba ta amsa da harshen Hausa zalla.
The one that is common, this one is like the letterhead of the African Democratic Congress compared to the one that was circulating. Now, away from that, we were told that you were part of the negotiation from day one. And there are pictures circulating or visuals, images circulating on social media showing that you were at the hall, inside the hall, when Ralph Nwosu was handing over the party to Senator David Mark.
Ba gaskiya ba ne. Ranar da suka zo su, on the day that coalition people suka zo su za su gaya wa duniya cewa sun adopting ADC, for the first day da suka zo za su adopting ADC as a party da suka introducing cewa is a platform da za su zo su supporting. On the same day, Nwosu is announcing his resignation Kuma at the same day he is appointing David Mark, Aregbesola and all other EXCO. I am not aware of a ranar za mu je mu wurin mu kalli wannan abu. Mun yi mamaki da na ga wannan a rana. Ina nan a wurin, amma ba abun da ya kai mu wannan hall din ba kenan. Ya sun zo su introducing kansu kuma su gaya wa duniya cewa sun adopting ADC a matsayin party da za su zo su yi a 2027 general.
You said you were ambushed, you were not aware, you were deceived by the Ralph Nwosu-led group then, and of course, Senator David Mark. In all this, why didn't you raise alarm immediately this thing happened? Because it took you a while. You said you went to court. Why didn't you raise alarm for Nigerians to know what is happening before you go to court? Before you go to court.
Immediately after one week, na organizing meeting the remaining NWC and NEC members, we consulting across the country. Mun tafi consultations before taking any action. After consultations, I write letter to the INEC. Na gaya musu a matsayina na deputy national chairman and remaining member National Working Committee, I resuming office as a authentic national chairman, acting national chairman of the party. At that time INEC sun ƙi karɓan letter, sun ce signatories da suke karɓan letter shine national chairman secretary, ba signature na bane. After na consulting lawyers ɗina da sauran 'ya'yan member na ta, immediately muka tafi kotu. Ba wai yanzu muka tafi kotu ba, since August muna kotu. I went to court immediately, mun tafi kotu.
Did you speak to the media then?
Yes.
They are very adamant regarding following the due process, especially implementing the sections of your party's constitution. We have the longest serving Senate president, which is David Mark, in Nigeria's history. We have the former governors. We have former Governor Rotimi Amaechi. We have former Vice President Atiku Abubakar and host of others, Aminu Tambuwal. And you doesn't have much wealth in politics. I'm sure when Atiku Abubakar was the vice president, you must have not, maybe you are still learning how to play politics in Gombe State. What is pushing you? What is giving you that confidence to fight the mighty?
Wayannan mutane sun yi shekaran jiya, sun yi jiya, sun yi yau, yau gobe. Atiku Abubakar ya shekara 16 a PDP. Ya suka zo suka wargaza PDP, suka tafi APC, suka forming APC, suka yi 8 years, ba su karisa ba, suka sake dawowa PDP. Suna ta yin gobe su buga talaka, jibi su buga nan. To wayannan sun yi shekara daga mai shekara 70 sai 80 sai 90, su suka lalata ƙasar nan. Menene yau ya ba su confidence cewa za su shigo jam'iyyar ADC? An lalata Najeriya. Su waye suka lalata Najeriya? Su ne wayannan mutane. Suna wasa da hankalin talaka, suna wasa da hankalin 'yan Najeriya. Wayannan mutane idonmu ya buɗe, dole mu taso mu musu ritaya a siyasa, ko suna so ko ba sa so, su haƙura. Atiku ya turo Adamu ɗansa, El-Rufa'i ya turo ɗansa Bello, David Mark ya tafi ya je turo 'yarsa member na reps ce ta zo ta mu yi siyasa. Amma ka zo ka shekara kana da old friend, kun lalata Najeriya, ku zo a shi yasa na samu confidence. This is the right time. Matasa 'yan uwana, na faɗa ADC daga wadda ya wuce 55 years ba zai takara a cikinta ba, ko shi waye. This is the right time da za mu taso matasa mu gyara Najeriya.